Sai haƙuri a zaman aure.
Rayuwar aure, rayuwar aure, rayuwar aure sai haƙuri a zaman aure.
Rayuwar aure, rayuwar aure, rayuwar aure sai haƙuri a zaman aure.
Wato kin san wani abu ko? Duniya ba abin da yake aure daɗi, musamman in ka yi dacen mata ta gari.
Ai ko kaga dole mai muku biyayya, domin kuwa aljanna mu tana ƙarƙashin tafin ƙafarku. Da fatan dai ni ma za ka ɗaga min in shi.
Allah sarki, to ai ni tuni na daɗe da ɗaga miki. Ki shiga ki kwanta cikin salama, domin duk wata biyayya da ya kamata a ce mata ta wa mijinta kina yi min.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya da ya ce da zan umarci wani yawa wani sujjada, to da na umarci mata ta wa mijinta sujjada.
Gaskiya da a ce matan duniya suna da halayya irin taki, da yawancin sakin aure bai yawaita ba a ƙasar nan.
Ka gani dai mu je dan Allah in raka ka, kar in cika ni da daɗin baki, mu je kar in cika ka da surutu.
Wallahi in dai ina sauraron waɗannan daɗaɗɗen kalaman naki, to kullum ba zan daina makara ba.
To ya isa, ni dai na gaji da daɗin bakin nan, mu je in raka ka.
To shi kenan mutum. Mudi! Mudi!
Na'am Alhaji.
An goge motar nan.
Alhaji, an goge mota.
Yawwa, to da Allah gashi ka tayar min da ita yanzu ta yi sulo kamin in taho.
To an gama Alhaji.
Ka yi sauri don Allah.
Insha Allah.
Yanzu ga hannun ta. Mu tai ko?
Rayuwar aure, rayuwar aure, rayuwar aure sai haƙuri a zaman aure.
Rayuwar aure, rayuwar aure, rayuwar aure sai haƙuri a zaman aure.
Rayuwar aure, rayuwar aure, rayuwar aure sai haƙuri a zaman aure.
Assalamu alaikum. Sannan ki barka.
Wa alaikum salam, barka ka dai, sannu.
Da Allah yalla bai na shi.
Eh, yana nan.
Dan mana magana.
Ok, to su za a ce mishi?
A gaya masa sababbin yan fim daga nan jihar.
To shikenan. Bismillah, ku zauna.
Wasu to masha Allah, mun gode sosai.
Haƙuri a zaman aure.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yalla bai, kai baki.
Okay. Su waye?
Ah, sun cire wasu 'yan fim ne daga nan jihar.
Okay. Eh, na san da zuwan su gaskiya. Ce su shigo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yallaɓai, barka da hutawa.
Yawwa, ya naku aiki? Aiki.
Alhamdulillah.
Yallaɓai, dama wani taimako muke nema a gare ka idan da hali.
Taimako kuma?
Eh yalla bai, taimako ne muke.
Okay to. Bismillah, ku zauna. Yawwa.
A yallaɓai, dama wani taimako muka zo nema a wurinka.
Okay, taimako kuma?
Eh yalla bai.
Okay, ina jin ku.
A yallaɓai, kamar da yadda ka ji mun faɗa ma, taimako ne muka zo nema wurinka.
Mhm.
A yalla bai, wannan abokina ne sannan kuma marubuci ne.
Allah sarki. To.
Labari ne ya rubuta, kuma yadda na duba labarin na ga dai akwai faɗakarwa da ilmantarwa sosai a ciki. To shine na ce mai ya zo mu zo wurinka, insha Allah na san za ka taimake mu.
Allah sarki. Wato, In na fahimta dai kuna so za ku yi fim kenan ko?
Eh, yallaɓai.
Eh, wannan wani abu ne mai kyau gaskiya, kuma na ji daɗin wannan magana. Don da a ce gwamnatin jihar nan za ta taimaka ta tallafa wa matasa irin ku da kuma masu kuɗin jihar nan, gaskiya da zaman banza ya rage da matasa.
Gaskiya ne yallaɓai.
Gaskiya ne yallaɓai.
Da ana samun gwamnati ta taimaka, da ko ita kanta sauƙi ne gare ta wurin bawa a matasa da samari ire-irenmu aikin yi. Saboda idan ana wannan aikin ba sai an tsaya jiran aikin gwamnati ba, za ka ga mutane sun samu harkokin yi gaskiya.
Wannan gaskiya ne, gaskiya na ji daɗi. To yanzu abin da ya kamata shine yanzu kuna buƙatar kamar nawa kafin ku fara aikin?
Eh to, yallaɓai, a 500,000 haka in muka samu insha Allahu 500,000 za su ishe mu fara aiki yallaɓai Allah ya.
Kun tabbata 500,000 ɗin zai ishe ku ku fara aikin?
Eh, insha Allah yallaɓai, za su ishe mu fara aikin.
Ok, ba damuwa. Yanzu abin da za a yi, ku bani account number inda za a tura muku kuɗin. In ya so sai ku je ku fara aikin ko?
Masha Allah yallaɓai.
Muna godiya yallaɓai.
14 08 20 20 22, Hashim Abubakar, Access Bank.
Ok, to insha Allah za ku ji alert ɗin miliyan 1.
Miliyan 1?
Miliyan 1 yallaɓai.
Sai ku je ku fara aikin.
Masha Allah.
Muna godiya ranka ya daɗe.
Kar ku damu.
Allah ya ƙara rufe asiri ranka ya daɗe.
Amin, amin.
Allah ya rufe asiri.
Wannan ai yi wa kai ne.
Gaskiya ne yallaɓai.
Saboda duk wanda ya taimaki matasa da ƙarhi ne ko da dama tai, to kamar ya taimaki gari na baki ɗaya.
Gaskiya ne yallaɓai.
Kuma insha Allahu zan ba ku goyon baya 100%.
Rufa asiri yallaɓai. Masha Allah.
Ba ma wannan ba, ko da a ce da gidana ko motata ko wani abu in dai kuna buƙata. Insha Allah.
Yallaɓai, muna godiya sosai.
Kar ku damu, ku dai sanar da ni yawa.
Allah Ubangiji ya saka
Allah ya ƙara buɗi.
Yawwa, na gode sosai.
yadda ka taimake mu yallaɓai, Allah ya taimake ka.
Allah ya ƙara tsare ka ranka ya daɗe.
Allah ya rufa ma asiri.
Na gode, na gode.
Allah ya kama ma ranka ya daɗe.
Na
Allah ya
Allah ya taimake
gode, ba damuwa.
ƙara rufe asiri.
Mun gode yallaɓai, za mu koma can wurin.
Ok, to
Mun gode sosai
Mun gode
shikenan, Allah ya
yallaɓai.
sosai yallaɓai.
tsare hanya, mu gaisa.
Mun gode sosai.
Mun gode yallaɓai.
Yawwa, to na gode sosai, na gode.
Allah ya saka da alheri. Mun gode yallaɓai.
Yawwa. Gaskiya sun yi ƙoƙari sosai.
To shi kenan, na yarda da duk hukuncin da ka yanke a kaina, saboda na san ba za ka yi abin da zai cutar da ni ba.
Gaskiya fiye kina da hankali ga kuma kaifin basira. Shi yasa nake son zama da ke.
Na'am.
Haƙiƙa kamar yadda kuke sana'o'in nan naku na fina-finai, faɗakarsuwa ce kamar mu da ke yin wa'azi mu ce Allah ya ce wannan abu bai da kyau, mutum ya jiya ya bari.
Na'am. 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 Ka san me zai faru? A sai ka faɗa. A mu aje script ɗin nan mu tashi. Ka san duk abin da mutum zai a matsayinka na musulmi.
Abin da nake so in faɗa ma, wanga gida da ka gani, duk wadda uwarta ta ce ta yi sai ke gani, ko ubanta ya ce ta yi sai ke gani, to babban nasararta ta haɗu da
Me kake nufi? Da ban tsayar da kai ba ba za ka tsaya ba, wucewa ka za ka yi? Ai dole ka ce baka ganni ba, tunda ba karuwar ka ba.
Subhanallah.
Maganar gaskiya mana, akwai wata gaskiya da ta wuce wannan ne? Ai inda karuwar ka ce da ba za ka wuce ba ba tare da ka tsaya ba, ballantana ma har ka ce baka ganta ba.
Baby ta gidan uwar daba.
Baby ta gidan uwar daba. Baby tana da sauƙin kai kuma tana da wuyar al'amari. Sauƙin kanta shine tana iya sauraron kowa ya yi magana da ita. Wuyar al'amarinta kuma baby na da son kuɗi. Gashi kuma kai baka da ko sisi na abinci ma wuya suke ma.
Amma ina so ka sani lamari na aure ba sai kana da sisi ba, nufi ne daga Allah. Idan Allah ya ƙaddari kai to sai ka yi.
To na haɗa ma gaskiya, Ashanti dai dare guda tabbar gidan ga. Ban sake ganin ta ba, ban sake jin labarin ta ba. Sai abin da ya shigo kunnuwa na.
Me ya zo kunnen ki Hajiya? Allah ya sa dai labarin ta ne.
To gaskiya labarin ta ne, amma kuma na mutuwa.
Inna lillahi. Mutuwa fa kika ce.
Abin da ya sani to in faɗa miki, ke dai san tsohon saurayin ta Bello wanda fitowa ko wanda su zama nan wurin suna. To ya taho bidatta, na faɗa mai gaskiya. Saboda haka jiƙe na gane tsaf shi ne nake so in tabbata miki. Ki tabbatar da duk wani makirci wanda ke iya da wata magiya wadda ke iya. Ina so in tabbatar da cewa ke kamar Bilan ga hannunki na gane haka shi gare ki. Ki buɗe kunnuwa ki ji abin da zan faɗa miki. Ba arziki ki so ba, gak ki taɓa yadda ki sassauta sai ki tabbatar da ya kawo ga hannu. Duk makirci wanda ki iya ki zuba mai shi. Samu ni kuma in samu.
Safwan da Safina.
Koyaushe ya kasance mai daɗi. Casting. Yawa, faɗa min ina sauraron ki.
Dan Allah ya Khalid, ka rufa min asiri ka bar ni da abin da zuciyata take so.
Ka ce kai ɗan tsintuwa ne, ba a san mahaifinka ba.
Bari in je gida saboda kada Umma ta yi faɗa, kin san halin tsofaffin nan sai a hankali.
Ka ga malam, ka tashi ka ɓace min daga nan. Na gama magana.
Khalid, yanzu wannan shine adalci da za ka yi kenan. Na rabu da kowa, na watsar da komai saboda kai. Na jira lokaci mai tsawo saboda soyayyarka. Sai yanzu lokaci ɗaya za ka zo min da labarin cewa wai ni ne ya haƙuri gaura abokinka za ka aura.
Safwan da Safina.